Nassan mutanen Madina ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wa yu'thiruna ala anfusihim, wanda abinda makarantar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take nunawa dama, kamar yadda muke faɗa a kullum a kowane lokaci, bai wuce maganar a koyawa mutane ƙaunar annabi ba, domin ƙaunar annabi ita ce mafita. Duk wata ibada da za ka yi, kowace iriya ce, munafukai sun yi irinta, kuma tasu ma ta fi taka, domin su ne suke bayan manzan Allah, suke gaban manzan Allah. Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sun iya sallah, sun iya azumi, suna ba da zakka, wasu an je aikin haji da su, wasu ma sun raka manzan Allah yaƙi, duk da sabotage ɗin manzan Allah suke yi, suna ƙafar ungulu, suna kutun gwida. Saboda haka in dai ba a samu lubbu-lubbun ƙaunar manzan Allah ba, to duk wata ibada dukkanta, ko ma me za ka yi, a banza. Bahaushe yana cewa a banza an yi wa kaza tsarki, ka san sake kashi za ta yi. To saboda haka duk wata ibada da kake gani, shi sa mu ba ma da awar wani iya karatu ko wani muna da ilimi. A'a, Allah ya saka shi Umar Tijani bin Usman yace la nadda ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Yace mu ba ma da awar wani ilimi ko mu ya'yan wani ne, mu ba su kowa bane, ba ilimi ne da mu ba, bari dai daidai muke nema. In dai mun samu daidai a cikin lamarin bin manzon Allah, to ruwa ta sha. Yau saboda haka yawan wani kwalkwale kwalkwale da waye, duk wannan ajiye. Ƙaunar annabi da ya ta dutsen Uhud ya zama radiyallahu anhu. Dutse fa, dutse na Uhud ya samu radiyallahu anhu saboda manzo Allah ya ce jabalu Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Da mun kawo wannan hadisin a garin Kunkumi can Kaduna. Jabal Uhud, manzo Allah ya ce dutsen Uhud tunda yana son mu, muna son sa. Shi ko idan annabi yana son ka, ka gama. Yaddar annabi ake nema. In annabi yarda da kai, ruwa ta sha. Shine Maulan Shehu Ibrahim ya kawo wannan maganan yardar annabi. Allah ne fara kawo a Qur'ani, yace wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ai munafikai ne suna faɗa da baki suna so a yarda da su. Allah ya ce a'a, su sha zaman su, bari mu gaya musu wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzan Allah shine mafi cancanta ku nemi yardarsa. Shi sa malaman larabci masana Qur'ani suka ce a nan kaɗai, iya nan in ka tsaya, wannan aya ta gama sallamar ka a wasa girman manzan Allah. A ƙa'idar larabci, in irin namu ne na firinaziri, wallahu wa rasuluhu a haƙa za mu ce a haƙa an yurduhu ma. To amma saboda Allah ya tauhidin damir ɗin, sai ce wallahu wa rasuluhu, Allah da manzan Allah, a haƙƙo an yurduhu, shi ne mafi cancanta su nemi yardarsa. To wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu, Allah da manzansa shi ne mafi cancanta su nemi yardarsa, su nemi yardarwa, su nemi yardar manzan Allah. Idan manzan Allah ya karɓe ka, yarda da kai, ka samu zama daram tamtam a fadar Allah. Amma idan annabi bai karɓa ba, to Allah ma bai karɓa ba. Shi za Shehu Ibrahim yake gaya ma sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fi iktifa'i siratihi, yana bin tafarkin manzan Allah. Huwa al-babu lil maula, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah, wa laysa siwahu. Duk wayan mutum ba ta inda Allah zai yarda da shi sai ya zo gurin annabi. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Waɗanda suke tabba da kai, wannan a bai'atir ridwanu ne fa. Laqad radiyallahu anil mu'minina, sai Allah ce hakika, sai kawo harfin tahqiqi, laqad radiyallahu, hakika Allah ya yarda. Kaga can ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, manzan Allah kenan. Nan kuma sai ya ce Laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda da mu'minai. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda da mu'minai. A ina? Idh yubayi'unaka tahta shajara, a yayin da suke hannu da hannu da kai a ƙarƙashin bishiya, har bishiyar sai da aka kawo maganarta. Wato sun yi hannu da manzan Allah. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Hakika waɗanda suke cappa da kai ya Rasulullah kadai dai Allah ya kawo adatul hasr. In Balarabe ya ce inna ma, wato ba ƙari ba ragi, magana ta ƙare kan inna ma, kadai dai sun yi cappa ne da Allah. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Sai Allah ya ce yadullahi, hannun Allah, gashi ko hannun manzan Allah ne, dan ka san shi wakilin Allah ne. Yadullahi fawqa aydihim, hannun manzan Allah yana hannun, sai Allah ya ce hannunsa, domin yardar Allah kadai ake nema, kamar yadda muka yi magana, yadullahi fawqa aydihim. Sannan wannan hannu na manzan Allah, yayin da ya jifa a yaƙin Badar, yayin da ya jifa a yaƙin Hunayn, mai Allah ya ce? Wa ma ramaita ina ramaita. Ka ji wani larabci, wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, in ramaita, da kai kai jifa. Shi wani yana ta killu kalami inda wasu ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa aqu ramzi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maisi. Min duni farqin, sanin tsakanin Allah da manzan Allah sai Allah sai manzan Allah. Shi zaka je na fa auha ila abdihi ma auha. A Isra'i da Miraji ne, daga nan Allah ya ce ya yi wahayi zuwa bawansa irin abin da ya yi wahayi. Sai da Aisha tana ta wai menene ne, yaya ake ne, yaya ake ne? Maza Allah ya ce yanda aka yi haka aka yi, ba wanda ya san yanda aka yi. Sai akwai wani wasu wani dan wasan barkwanci ana kiransa Malam Mamman, ya rasu, wani tsoho da su ake sawa a NTA da CTV. Wato sai yake kawo wani abu, wai wani barawo ne ya je ya yo sata. Da barayin ya je ya yo sata sai ya je ya ɓoye. To ashe wani yana sama yana ganin sa, yana ɓoyewa, na saman sai ya zo shi kuma ya ɗauke. To sai wannan na farkon ya dinga faɗa yana bambami, wai mutane ba sa abun nan sai an yi abun nan, zo su yi mutane abun nan. Ana wai meye ne, wai mene ce mutane ba za su yi abun nan ba, amma wasu an yi abun nan saboda rashin mutunci shi mutane abun nan. Wato ya kasa faɗar menene menene, ba zai faɗa ba. To saboda haka a ganawar Allah da manzo Allah ya ce wa auha ila abdihi ma auha, ma abin nan ba wanda ya san kowa, ma kazabar fa'adu kuma ma ra'a, da ma aka dinga magana i abun nan abun nan, ma kazabar fa'adu ma ra'a fa tumarunahu ala ma ne ma Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marrama zalika safi. Saboda haka yaddar manzan Allah shi yasa ba wani littafi da zaka nema wanda zai gaya ma manzan Allah kat gwargwadon ilimin ka shine Alqur'ani. Alqur'ani shi ya bayyana hakikan nan manzan Allah. Shehu Ibrahim yana cewa salli ala man umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madhul lahu min al-ali. Allah kai salati a bisa wanda Sayyidina Umar bai san shi ba. Sayyidina Umar har ya gama rayuwa da manzan Allah bai san manzan Allah ba. Kai ba ma Sayyidina Umar ba, sani isnani idhu ma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Sayyidina Abubakar bai san manzan Allah ba. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtagha wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Sayyidina Abubakar kenan, shi ma bai san manzan Allah ba. Domin haka hadisin nan na manzan Allah na Uwaisul Qarani, wanda ya bada maganar wasiyar zuwan Uwaisul Qarani, yana cewa ina jin numfashin Ar-Rahman a wajen Yaman. Uwaisul Qarani kenan, khairu tabi'ina. Ai da Sayyidina Umar sai gamu da sai kamar da Sayyidina Umar ya gama cikin dan abin da Annabi ya faɗa, daga ƙarshe Sayyidina Uwaisul Qarani ta da Sayyidina Umar, antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, billahi allazi ba ku san Annabi Muhammad ba, inuwa ko gani. Shine Shehu Ibrahim din yake cewa wa mari amin khairil anami Muhammadin siwa zillihi, wallahi ba a ga Annabi ba wallahi sai inuwarsa. To wannan halitta wadda Allah bai irinta ba, idan baka samu tanadi a ganin girmanta ba, ka zo duniya ka zo a mako, ka zo ka kawo kanwa duniya. Shi sa wasu ga karatun ga komai, amma a lamarin sanin kimar manzan Allah ban san komai ba, sai shi wal adabi kawai.
Shi ko Allah da an yi wa manzon Allah sul adabi, daga murya fa sai na Abubakar yayi da sai na Umaru akan wasu da suka yi zo suka musulunta, za a naɗa ɗaya daga cikin su shugaba. Wanda yace ina ganin kamata yayi ayi kaza. Allah yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryar ku fa annabin yayi bane ba fa. Suka ce bai ba, shawara suke dan bayarwa a tsakaninsu. Amma Allah ya ce kar ku daga, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku wuce gaban hukuncin manzon Allah da Allah, kar ku wuce gaban hukuncin Allah da manzon Allah. Sai ce waɗanda suke ɗaga murya ma fa a lamarin annabi an ta haɓata amalu, aikin zai ɓaci take. To wannan halara ita ce halarar ladabi. Ya Rasulullahi, muna neman yardarka. Ya Rasulullahi, muna neman yardarka. Shehu yana cewa alaihi salatu wa salamu li yurdi Rasulullahi kullu sana, ina so manzon Allah ina nemi yarda. Muna yin wata mubalaga sosai a cikin Qur'ani kuma a duniya. Mu ce kaga ba ma kai ba, Allah yardar Annabi Muhammad yake nema. Na san ba akwai sai da zakara ko magana za ta wasu girma. Ce yanzu Allah ma neman yardar a kware da gaskiya daga ta Allah ma halittar nan da ya kama ɗaya da tashin kiyama da ya tanada da aljanna da wuta da sama da ƙasa, gaba ɗayan lamari Allah yardar annabi yake nema. Kuma mu saki wannan a duniya ba wanda ya taɓa ƙalubalanta ta ne. Allah yana ɗaure min bakin mutane, ba wanda ya taɓa ƙalubalanta ta da kake gani na nan. Yauwa, Allah yardar annabi Muhammad yake nema. Wanda zai ce to kai ɗan maulidin nan fan kai ta ta tasa, a'a, zo mu shiga cikin Qur'ani. Manzan Allah ne ake masa wahayi lokaci bayan lokaci, sai Allah ya kawo fatratul wahayi, aka yanke wahayi, sai makiyan annabi suna cewa ai Allah ma ya yi faɗa da annabi sun saba. Wannan sababin nuzul suratul Duha nake son kama kenan. Na shiga suratul Duha ne, wadda sura ce da ta tattaro girman annabi Muhammadu ƙarara. Suna ce ai Allah ya bar manzan Allah, Allah ya yi faɗa da annabi. To ai wanda yake gaba na ƙasa ne zai ce bai yi faɗa ba. Ala sabilil misal wallahi masal a'la. Yanzu idan gwamna ana ganin sun yi rigima da shugaban ƙasa, waye zai ƙoƙarin kare kansa? Gwamna ne zai ce a mu bai rigima ba. Amma a lamarin Allah da manzan Allah zai yi nuna mana girman manzan Allah ba haka aka yi ba. Ta yi wadduha, na ran da hantsi, wallahi idza suja, da dare idan ya lallabe, ma wadda aka rabuka, ni Allah mun yi fada, wallahi mu yi ba. Haka Qur'an karatu yake. Ma wadda aka rabuka, ubangijin ka ce kun yi fada, yanzu ni Allah mai fada da ba ma wadda aka rabuka, ubangijin ka bai baka ba, wa makala ko bai kiyayya gare ka ba. Wa makala walal akhiratu khairul laka min al ula, gaba ta ruwa yawa, ba lahira waccan da za a je filin a duk sakan ɗin da zai harba na gaba annabi ya fi samun riba fiye da wanda ya wuce. A ƙarshe sai ce wala sawfa yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga baka, i dinga tila ma duniya da lahira da filin kiyama. Wala sawfa yu'tika rabbuka, me Allah ya ce? Fatarda. Uban ni dai Allah, in ji Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka, ta ma da aka rabbuka makala. Wala sawfa yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka, fatarda, har sai ka ce ka yarda. Shi Allah yanzu yardar ka yake so a filin kiyama. Ka ji karatun, ka ji karatun. A filin kiyama ai ta ba annabi, ai ta ba annabi, sai ya ce Allah al'amarin nan yayi daidai. A ce annabi yayi maka, a ce yayi man daidai. To a nan ne duk waɗanda suke da kwankwasha kan iyayen manzan Allah magabata kawai daƙiƙai ne, bin san addini, bin san Qur'ani ba. Yanzu Allah ya tsayar da annabi a filin kiyama ya dinga zuba mutu ce ɗaya binna aka ka zuba a aljanna, sai ka ce yayi daidai, shikenan sai a zuba kowa. Eh, kuma aka kula ko kwamishinan alhazai aka baka a jihar Kano, aka zo za a tafi aikin haji, a ce ka zuba kowa, ka zuba kowa, amma ka bar magabatan ka ba a tafi da su ba, to ai baka iya siyasa da ba ba. Amma Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka. A ci min nassin nan, wala sawfa fi'ili ne mudari'i mustaqbal. Dama akwai fi'ili mudari'i zai iya yiwa yanzu ake yi, aqulu, azharu, atakallamu, aqra'u, zai iya zama yanzu nake yi, zai iya zama sai an jima. Amma balarabe da ya ji ka ce saufa aqra'u ko sa aqra'u, to ya san sai nan gaba, mustaqbal ne.
To wala saufa, saufa Allah ya ce wala saufa, nan gaba da sannu da sannu, yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka, fatarda, sai ka yarda. Muhammadul Murtada ne ai. Fatarda, ka yarda. Kaga anan filin kiyama da komai Allah sai ya yarda da manzan Allah. Shi da zaka ji shebaran yana cewa ridal munhamin na matalabi hina ma niltu ridahu hawa kafi jami alladhi rumtu wa yazgharu fi aini tiladi wa tarifi lidarki ridal mahi hayati wa in mittu. Yace ridal munhamin na matsalabi, wallahi yaddar munhamin na nake nema. Yaddar munhamin na, waye munhamin na? Manzan Allah. Ridal munhamin na matsalabi, yaddar manzan Allah mai suna munhamin na ita ce abin nema na. Hina ma niltu ridahu, a duk lokacin da na sami yaddar manzan Allah, hawa duka fi jami'an ladhi rumtu, wallahi ni na fita da fitata. To yace in dai annabi iya yarda da ni, ni na fita da fitata. To wannan wato basmala ne, ai ta ne zan yi magana akan isarin da aka yi mun, ko ba haka ba? A taƙaice, to mutanen Madina sun yi wa sahabban manzan Allah isari saboda me? Saboda manzan Allah. Saboda manzan Allah suka yi wa muhajirai, mutum ya bada gonarsa, ya bada kantinsa. Wasu mata suka ya saki matayensu domin sahabban annabi su aura saboda isari. Shi yasa su mutanen Madina Allah ya yarda da su ba don kuma saboda masoya manzan Allah ne. Shi yasa da soyayya ake kaiwa duk inda za a kai, duk abin da za ka yi, in dai ba soyayya to aikin banza ne. Ya ƙaunar annabi ake so. Shi yasa shehu ya yabi Madina kanta a 1960, yana cewa madinatu khairil khalqi daibatu azamu biladi ilahi alamin wa afkamu mahallatu nasrul mustafa wa junudihi, mahallatu nasrul mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawa an-nabiyil mu'azzam, وفيها ممر للنبي ومقره بها الفقاعة القليا من البيت أعظم. Yace madinatu khairul khalqi, madinan nan tafiyayyen halitta, ɗaibatu sunanta, a azamu biladi ilahil khalqi. Madina ita ce kololuwar garin Allah, inda anan manzon Allah yake. Mahallatu nasarul mustafa, Madina ita ce masaukin nasarar manzon Allah, su ake kira ansaru, wanda suka taimaki sayyidina Rasulullahi. Nasarul mustafa wa junudihi, su ne rundunar taimakon manzon Allah. Har a ƙarshe ne yake cewa taraddada Jibril al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsam. Mala'ika Jibril ya dinga kai kawo a Madina gurin manzon Allah. To isarin nan yanzu shi muke da bukata a cikin al'ummar musulmai. Ba ma baka a baka na wani kai handama da baba kere ba, a'a. Musulunci abin da yake nema naka, ka yi ƙoƙari nakan ma ka bayar. Nakan ake so ka bayar, ba wai a bada na wani kai handama da baba kere ba. Nakan ake so ka hakura da buƙatar ka, ka fifita buƙatar waninka akan buƙatar ka. Kai magana malam rikodin muke. Ka fifita buƙatar waninka akan taka. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Saboda haka Allah ba mu koyi da manzon Allah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah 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 la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, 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 Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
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 La ilaha
Allah, Allah. Illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
La Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah, la ilaha illa Allah,
Majalisi zikirin ake so mu yi, mun karɓa. Idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yabki. Saboda haka an takaita a haka. Abin da yasa ba ma yankewa saboda program ne yau, program ne kuma Allah ya karɓa a haka. Allah ne mai ta mana, Allah ya bar mu cikin ƙaunar sayyidina Rasulullahi, ya ba mu iko koyi da manzon Allah, ya bar mu cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya mana sutura da'ima. Wannan unguwa da wannan karamar hukuma da wannan jiha ta mu, Allah ya kara mana albarka. Waɗanda suka yi sallar gayyata mu da waɗanda suka yi tattauna akan ayi wannan majalisi, Allah ya saka mu da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.